Alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba bi ihsani wa stanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ba haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ranar Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan uku 2025. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara a wannan lokaci za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu kamar yadda aka sani, Mabahithun Jami'a min Kutubu Siyasati Shar'iyya Annafi'a, wanda Mu'assasatul Afaq at-Ta'alimiyya wadda take Kaduna ta wallafa, wanda yake magana akan siyasa a mahangar Musulunci. Jiya mun yi muƙaddima kamar yadda aka sani, yau kuma za mu tashi wa siyasatu fil lughati. Bayan mun faɗi siyasa a lugha, mun yi definition ɗinta da ta'arifai daban-daban. To a nan malam sai suka dunkule suka ce abinda ake nufi dai a yare Larabci idan aka ce a siyasa, alƙiyamu ala shay'i bil hikmati wa husn tasarruf wan nazari wat tadqiqi ma at tadbir al mustamir fihi. Shine tsayawa akan kowane abu da hikima da kyakkyawan aiwatarwa tare da duba na tsakani da bi dalla-dalla wajen warware al'amura, kuma wannan ya zamanto abu ne da yake ci gaba a cikin shi ko da wani lokaci. Wannan shi ake kira a siyasa. Daga nan ne ma ake cewa siyasatul bunuk, sai a ce siyasar bankuna. Abin in aka ce sai zamanto abin da ake nufi tsaya alƙiyam bil hikimati wa husn tasarruf wan nazari wa tadqiq ma'a tadbir al mustamir fil bank, sai zamanto tsayawa da aikin banki, jajircewa da kyakkyawan ambato da duba wajen gudanarwa wadda za ta ci gaba wajen kula da ayyuka da nutsuwa ta hanyar la ya'tihi shay'un khariji wa la yakhruju minhu shay'un dakhili an ghaflatin an min ummalihi, ta yadda ba wani abu da zai shigo daga waje wajen bankin, ba wani abu da zai fita ya zamanto ma'aikatan sun gafala da shi. Wato kulawa ta musamman da dubawa da yin la'akari da abin da yake shiga da abin da yake fita. To wannan ita ce siyasatul bunuk. Kuma ana cewa wa minhu aidan siyasatul dara'ib wa ghairi zalika, ana cewa siyasar haraji da makamantan haka. Washahidu ala hadha qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake duba cewa abin da ake nufi da siyasa shine lura da al'amarin mutane da kula da abin da zai shiga da abin da zai fita, da tsaya tsanaki me zai amfana ya sauwaƙe al'amura, da kula kuma wannan ya zamanto mustamir, ana yin shi ko da yaushe, ana ci gaba da yi ko da wani lokaci da ko yaushe. To manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Ya ce banu Isra'ila, ‘ya'yan annabi Isra'il shine annabi Yaqub, sun kasance tasusuhum anbiya'uhum, annabawansu suke gudanar da lamuransu, suke shugabancinsu, suke jibinta al'amarinsu ta hanyar hikima da kyakkyawan gudanarwa da kuma duba wajen tafiyar da al'amura a koda yaushe. Shi yasa malam ya ce ai ta tawalla umuruhum bil hikmati wa husni tasarrufi wan nazari wat tadqiqi ma'a tadbir al mustamir fiha, wa huwa ma'ana qawluhum as-siyasatu hiya al-qiyamu ala shay'i bima yuslihuhu. Shi yasa aka ce abinda ake nufi siyasa shine tsayawa akan abu da abin da zai ingantar da wannan abun. Kaga kenan idan ana maganar siyasa, abin da ake magana kula da al'amura, tsayawa tsayin daka da jajircewa A gaya za a tafiyar da mulkin mutane cikin kulawa, cikin rishin gafala, cikin ƙoƙarin ingije musu duk abin da zai cutar da su da jawo musu duk abin da zai amfane su. Wannan shine siyasa. In aka ce ɗan siyasa, to haka ya kamata ka zama a cikin al'ummarka. Idan aka ce ɗan siyasa ne kai, to abin da ya kamata ka zama a cikin al'ummarka kenan. Wa ba'da tadqiqi fil ma'ani lughawiyya wa mushtaqatiha yantahi al-kalamu ila anna siyasa kalimatan arabiyya asliya wa hiya fil lugha ta'ani. Yace bayan mun bi dalla dalla wajen ma'anonin siyasa da duk inda aka ciro ta, zai magana za ta ƙare cewa mu lura cewa ai a siyasa, in aka ce siyasa, kalma ce ta Larabci ta asali, wanda ake nufi shine alƙiyamu ala shay'i bil hikima, komai ka tsayar da shi wajen hikima, wa husnul tasarruf wan nazari wat tadqiqi ma at tadmir al mustamir fi, wajen kulawa da duba na tsanaki da aiwatar da shi cikin kyakkyawan yanayi da sa ci gaba da kula ko da wane lokaci da tsayawa me zai amfani mutane. Wannan ita ce a siyasa a Larabci. A siyasatu fil istilah, to idan aka ce siyasa a yaren addini, a yaren malaman Musulunci da masu fiƙihu, malaman fiƙihu, wa siyasatu inda ulama'il Islam laha madululatun kathira. Ya ce siyasa a wajen malaman Musulunci akwai abubuwa da yawa da take nunawa. Lidhalika ikhtalafa al-fuqaha'u wa ghayruhum fil madi wal hadir ala ta'rifiha. Shi yasa malaman fiqihu da waɗansu malaman na shari'a da malaman siyasa suka samu saɓani a da da yanzu wajen menene ma'anar abin da ake nufi siyasa. Wa kullun hasaba wujhati nazrihi fiha, kowa yana kallo gwargwadon abin wani ɓangare da yake kallo na siyasa, to sai ya kalla sai ya ce kaza ne, alama sayati akan abin da zai zo. Fa'arrafaha Maqrizi, al-Maqrizi ya yi ta'arifinsa fil khutat, a cikin littafinsa. Al-Maqrizi sunansa Ahmad bin Ali, littafinsa Al-Mawa'iz wal I'tibar bi dhikr al-khutat wal athar. To wannan littafin nashi, shi Ahmad bin Ali yake cewa hiyal qanunul mawdu' li ri'ayatil adabi wal masalihi wa intizamil ahwal. Idan aka ce siyasa, shine wasu dokoki da ake sa su domin tafiyar da al'amura da kula wajen ladubban al'umma da maslahar al'umma da tsara halayensu da abin da za su tafi a kai. To wannan ita ce siyasa. A Musulunci in aka ce siyasar mutane, ɗan siyasa abin da ya kula da shi, wane ƙa'idoji da dokoki wanda za su kula mutane su zamanto masu ladabi, yanda ake tsara mutane wajen fitar da tarbiyya mai kyau ga al'umma, wajen jawo musu duk wata maslaha da zai amfane su, wajen zare halayensu. To wannan shi ake nufi siyasa a Musulunci. Ashe ɗan siyasa abin da yake sa gaba, amma ɗan siyasar da ya zamanto ya ɗauki 'yan daba ya ba su ƙwaya, kaga wannan ba siyasa ba ce ba. Ɗan siyasar da ya ɗauki 'yan banga, ɗan siyasar da ya ɗauki 'yan sojojin baka suke zagin mutane, suke tsinewa abokan gabansa, suke lalata tarbiyyar al'umma, wannan ba ɗan siyasar gaskiya ba ne ba a Musulunci, kawai ɗan haragado ne. Ɗan siyasar da ba maslaha al'umma yake kallo ya jawo musu amfani ba, ba tsara halayensu yake yi ba da yanayinsu, to wannan ba ɗan siyasa ba ne ba, kawai ɗan haragado ne. Wa arrafa hal Kafawi fi kulliyat, Imamul Kafawi wanda shi nansa Ayyub bin Musa al-Husaini Abul Baqa al-Hanafi, al-Kulliyat mu'jamun fil mustalahat wal furuq al-lughawiyya sunan littafin shi kenan. Shi al-Kafawi yake cewa hiya istislahul khuluq bi irshadihim ila at-tariq al-munji fil ajil wal ajil. Yace shine jawo maslaha da daidaita da nagartar ɗabi'u, me da mutane masu nagartattu na ɗabi'unsu da shiryar da su izan kan hanyar da za ta tserar da su a yanzu da kuma nan gaba. Wannan ita ce siyasa. Wato mutum ya tsara ɗabi'un mutane Matsayinka na ɗan siyasa, mabiyanka ya za ka nagartar da inganta ɗabi'unsu, ya za ka shiryar da su hanyar da za ta tserar da su a yau ɗinsu da gobansu? To wannan ita ce siyasa. Duk ɗan siyasar da yake da yanki, sawa'un a ward ɗinka ne kake kansila, kai ne ɗan siyasar su, to wannan shine ma'anarka. Ya za ka samar da wani yanayi na ɗabi'u ingantattu na shiryar da al'ummar da kake yi wa mulki wajen hawa hanya managarciya da za ta tserar da su da fitintunu da musibu na duniya da na lahira? Wannan ita ce siyasa. Haka ciyaman zai yi a local government, haka gwamna zai yi a state ɗinsa, haka shugaban ƙasa, haka minista, haka principal a makarantarsa, haka head of teacher, headmaster a makarantarsa, haka director, haka MD, haka duk wanda zai gudanar da al'umma, to ya ga wani tsari zai fito musu da shi. Wa hiya min al-anbiya'i ala al-khassa wal amma fi zahirihim wa batinihim. Su annabawa idan suka zo suna jagorancin mutane, to keɓantattun mutane da gama garin mutane, zahirinsu da baɗininsu ga baki ɗayansu, ya zai shiryar da su wajen ɗora su akan ɗabi'u na gari, kowa da kowa. Salatin wal muluk, masu mulki kuma da sarakai, ala kullum minhum fi zahirihim la ghayr, akan kowanensu zahirin abin da yake kira akan da al'umma. Malamai kuma wanda su ne warasatul anbiya, kamar yadda ya ce alal khassa fi batinihim la ghair, wanda zai zamanto sun keɓanta keɓantattun mutane wajen shiryar da ɗalibanka da suka zo, siyasar da za ka yi musu, keɓantattun mutanen da suka yi imani, suka yarda za su bi addini, suka zo suka taru a gabanka, to ya za ka shiryar da su kan ɗabi'u masu kyau, ka shiryar da su kan hanyar da za ta tserar da su a matsayinka na malami? Wannan shine siyasar kowanne. To wannan mun ga Imamul Makrizi da Imamul Kafawi sun yi munakasha, sun yi faɗi duk abin da suke nufi. Shi yasa malaman mu sai suka ce munaqashatu ta'rifaini sabiqaini. To ya za mu tattauna akan waɗannan definitions ɗin guda biyu da muka kawo su? Ta'riful Maqrizi dai abin da ya ce daga farko, alqanunul mawdu'u al-mawdu'u li ri'ayatil adabi wal masalih wa intizamil ahwali. Sai malam ya ce fa al ɗin nan huna lil istighraqil jinsi, da ya ce alqanun, al ɗin nan ta haɗe dukkan jinsi, sai ta zama amci. Fa bidhalika kullu qanunin, duk wata doka kenan da zai kafa, qusida min wara'ihi ri'ayatul adab, wanda wannan dokar da ɗan siyasa ya yi nufin sanya ta don ta kawo ladubba masu kyan, wal masalih, da maslahohin mutane, wanti zabi ahwalil jama'a, da tsara halayen jama'a, sawa'un akanat hadhihi alqawanin, wannan dokokin, min wada'i rabbil alamin, Allah ne ya sanya su na Qur'ani da hadisi, an tariqil wahayi, ta fuskar wahayi, minas sama, daga sama, aw min sun'il bashar, ko ɗan adam ne dokokin, ya zamanto dokokin duk abin da ake nufi da su tsara halayen mutane, tarbiyyantar da su, jawo musu maslaha, ingije musu barna, ƙoƙarin tsara halayensu, to zamanto wannan dokokin shi ake nufi. Wa sawa'un kanat hadhihi alqawanin aidan adila bihaythu taj'alu an-nasa amamaha sawasiyatun la farqa bayna al-ghani wal faqir. Kuma wannan dokokin su zamanto dokoki ne na adalci, ta yadda za su sanya mutane gabaki ɗinsu su daidaita, ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, wa sharifi wa dani, da maɗaukaki da wanda ba kowa ba, wal hadir da ɗan birni, wal badi da ɗan ƙauye, wa ghairi zalika, da makamantan haka. Ashe dokokin da ake sawa da 'yan siyasa za su ƙoƙarin sawa a shugabanci da shugabanni a duk inda suka samu kansu, dokokin nan sawa'un wanda Allah za ka saukar da Alƙur'ani da hadisi wanda zai tarbiyyantar da mutane, ko kuma wani lawa'i, akwai wasu dokoki janibiyan wanda ɗan adam ne ya fito da su, wanda za su tsara halayen mutane da ɗabi'unsu, ko kuma dokokin nan su zamanto adila ce, wannan dokokin waso masu adalci, waɗanda dokoki masu adalci waɗanda suka daidaita al'umma ga baki ɗaya, suka daidaita al'umma, ba bambanci tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi, ba bambanci tsakanin Shugaba da wanda ba shugaba ba, ba bambanci tsakanin talaka, ba bambanci tsakanin ɗan gidan manya da wanda ba ɗan manya ba, ɗan ƙauye da ɗan birni. To wannan ita ce siyasa adila, ƙawaninun adila, dokoki masu daidaita al'umma. Am kanat zalima, ko kuma wannan dokokin da 'yan siyasa suke cewa sawa dokoki ne na zalunci, bi haisu tutabbaq ala fi'atin muayyana minan nas duna al-ba'd, ta yadda za a ɗabbaka su a wasu al'umma sanannu ban da wasu. In talaka yayi a hukunci, mai kuɗi in yayi a ƙyale shi. Wa ala hadha al-asas ja al-Maqrizi bi qaidin ihtirazi li ta'rifi hadha, fa qala as-siyasatu naw'ani. To a wannan ma'anan, bayan ya faɗi wannan, Imam al-Maqrizi sai ya ce siyasa kenan nau'o'i guda biyu ce a wanda muka faɗa. Annau'ul awwal, nau'i na farko na siyasa, as-siyasatul adila, siyasa ta adalci. Wa hiya allati takhruju al-haqqa min adh-dhalim al-fajir, ita ce wadda take fitar da gaskiya daga wajen azzalimi fajiri. Fa hiya min al-ahkam shar'iyya, wannan tana daga cikin duk hukunce-hukuncen shari'a. Alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha, wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilce ta ya jahilce ta. To wannan ita ce as-siyasatul adila, siyasa ta adalci. Ba ruwanta da azzalimi, ba ruwanta da fajiri, ba ruwanta da wannan ɗan jam'iyyar mu ne, ba ruwanta da in baka jam'iyyar su to ka shiga uku, EFCC ta sa ka gaba, ICPC ta sa ka gaba, a yi ta binciken laifuffukanka saboda baka jam'iyyar su. To wannan ba siyasatul adila ba ce ba. Siyasatul adila wadda take daidaita da wanda yake cikin gwamnati da wanda yake wajen gwamnati, da wanda yake adawa da wanda bai adawa, babba da ƙarami, talaka da wanda ba talaka ba, duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa kowane ne shi. To wannan ita ce a siyasatul adila, siyasar da al'umma za su zauna lafiya kenan. Siyasar da ba manya ba su cinye haƙƙin ƙanana ba, siyasar da ba danniya, siyasa ta adalci. Wa nau'u thani, nau'i na biyu na siyasa, a siyasatu zalima, siyasa ta zalunci, wanda ba a kula da haƙƙin mutane, ba a kula da tarbiyyarsu, ba a kula da abin da zai amfane su. Fa shari'atu tuharrimuha, to wannan shari'a tana haramta wannan siyasar. Ashe kaga kashi biyu ne, ko dai a matsayinka na ɗan siyasa, ba ruwanmu da jam'iyyarka, a PDP kake, a APC kake, a NNPP kake, a GNPP kake, a PRP kake, a APGA kake, a AP kake, a AUC, ko ma wata tsiya kake na wannan alphabet ɗin, wannan sunayen da aka kage su, ma anzalallahu biha min sultan, wanda kowa da kowa ya shiga cikin su, na ƙwarai daban da ba na ƙwarai ba. To a nan za ku bambance. Akwai masu 'yan siyasa da suke jam'iyya wanda suke siyasar su ta adalci ne mai tsafta, ta taimakon al'umma, ta fitar da su daga cikin garari, ta shiryar da su, na tarbiyyantar da su. Akwai kuma azzalumai wanda ba abin da suka sani sai ta ci barkatai, sai zalunci, sai danne haƙƙin al'umma. Shi kuma ta'ariful Kafawi, ta'arifi na biyu da ya ce istislahil khalq bi irshadihim ila tariqil munji fil ajil wal ajil, shine shiryar da mutane wajen shiryar da su ta hanyar da za ta tserar da su a yanzu ko nan gaba. Wanda ya ce wa hiya min al-anbiya'i alal khassa wal amma fi zahirihim wa batinihim. Ya ce yumkinu tasmiyata hadha an-naw bi siyasati mutlaqa, wannan zaka iya ɗaukata siyasa ce a sake, li'annaha ja'at li jami'il khalq, domin ta zo gabaki ɗaya mutane, wa tutabbaq fi jami'il azman wal ahwal, wanda ana tabbaka ta a dukkan wani zamani da hali. Wa innaha kamilatun min ghairi naqsin, la ifrata fiha wa la tafrid, cikakkiya ce ba tare da naƙasi ba. Shiryar da bayi gabaki ɗaya, ɗora su akan hanya mai ɗorewa, ita shine siyasa. Duk wanda kaga ɗan siyasar da yake ƙoƙarin ya shiryar da al'umma, ya nagartar da ɗabi'unsu, ya ɗora su hanyar da za ta tserar da su a duniyarsu da lahirarsu, to wayannan su ne 'yan siyasa na gaskiya. Wale annaha kamila min ghairi nasqasin, cikakkiya ce ba tare da tawaya ba ko sakaci ko wuce gona da iri ko sakaci. Sai ce wa ammal min salatin wa umara'ihim fa inna ma takunu ala kullum minhum fi zawahirihim. Yace amma dangane da shugabanni da sarakuna, za ta kasance kowannensu a cikin zahirinsu.
Ya'ani bi zalika annaha la takunu munjiya fil akhirah. Wannan sai zamanto ba za ta tserar da mutane a lahira ba. Li'annaha faqat tata'allaqu bi islahi mu'amalatin nas fi dunya. Wannan ita siyasa kawai abin da take lura da shi gyara mu'amalar mutane a duniya, wa tanzimi umurihim wa ma'ishatihim, da gyara rayuwarsu da ma'ishata. Wannan ita ce siyasar Turai, wata samma bi siyasatul madaniya, ita ake cewa siyasar madaniya, siyasar Turai, demokaradiyya kenan. Ita asalinta da aka yi ta, an yi ta ne kawai don ta tsara maslahar mutane da rayuwarsu da mu'amalarsu ba tare da kaucewa ba. To wannan ita ce siyasar madaniya yanzu da ake ta kiran mu a kanta. To ita kanta ko da ba harkar Allah, ba harkar lahira, an ce secularism ce, amma dai a duniya za a tsara rayuwar mutane, za a daidaita su, za su ji daɗi, za su zamanto cewa suna kamar yadda yanzu muke ganin Turai suna yi. Ko da ba Allah, ba hadisi, ba aya, ba komai, in ka je tsarin siyasar su za ka ga mu'amalar mutane, tarbiyyantar da mutane, ɗora su akan daidai, ƙoƙarin ilmantar da su, magungunansu, ruwan shansu, a sana'o'insu, komai da komai za ka ga ya daidaita. Ko da kuwa ba a cewa in kai kaza in ka je lahira za ka samu sakamakon kaza, in kai kaza in ka je lahira za ka samu, a duniya sun tsara ta. Amma da ya ce wa amma minal ulama allazina hum warasatul anbiya, amma malamai su ne magada maka haqqan alal khassa fi bawatinihim la ghayr, ay la takuna ala ammatin nas, siyasa su ba ta kasance a gama garin mutane, li'anna islahahum mabniyun ala shawkati alwadiha was saltanati alqahira, domin su mutane ne na musamman wanda suke zuwa wajen su, ba gauga'iyun. Duk wanda ka gan shi a masallaci, duk wanda ka gan shi a gaban malami, duk wanda ka gan shi ya je wannan, zaka ga cewa wani ne sananne da yake son shirya. To malamai sai su shiryar da shi, sai su dora shi akan daidai. Wa kadhalika aidan la takunu ala al-khassa fi zawahirihim li'annaha manutatin bil qahri wa yumkinu tasmiyatuha bi siyasati nafsiyya, domin wannan ba za ta zamanto cewa siyasa ce ta keɓantattun mutane a zahirinsu, domin wannan ana tirsasa mutane, ana sanya su a zukatansu, a sanya musu tsoron Allah, a sanya musu ladabi, a sanya musu bin Allah. Malamai to sai zama wannan siyasa ce ta nafsiya wanda ake tarbiyyantar da ruhinsu da ransu. Kama annaha taqumu ala tadbiril ma'ayish bi islahi ahwali unasin makhsusina ala al-adli wal istiqamati wa tusamma siyasatul badaniya, wanda take tsayawa wajen tsara rayuwar mutane da gyara halayensu wasu keɓantattu akan adalci da tsayuwa kan daidai. Wannan ita ce siyasa albadaniya. Ma'anar siyasatu inda fuqaha, to ma'anar siyasa a wajen malaman fiqhu. Wa ba'dul fuqaha yasta'miluna kalimata siyasati fi ma yata'allaqu bit ta'zizi ta'ziri aw kullu hukumin lam yurid bihi nassun min ash-shari'i. Malaman siyasa su kuma malaman fiqhu idan ka ji sun ce siyasa, abin da suke nufi kalmar siyasa shine duk abin da yake da ta'aziri. Me ake nufi da ta'aziri? Shine ka yi wani laifin da babu nassi, babu ayar da ta ce amma hukunci, amma sai a ladabta ka, amma gargaɗi don a daina wannan abun, don ya zama izina a gare ka da kuma izina a mutanen da aka yi ta'azirin a gabansu. Ko duk wani hukunci da nassi shari'a ba ta zo da shi ba, bal ya tawakkafu ala ijtihadil hakim, wanda yana nan a ijtihadin hakim, shugaba ne zai yi ijtihadi. Shi yasa ake son shugaba mai ilimin shari'a, mai ilimin zamani, mai ilimin sanin halayen mutane, domin dole akwai abubuwan da za su zo babu nassi, babu doka a kai, to me za ka yi yadda mutane za su fita daga ciki? Mithlu ma ja'a fi Ma'inil Hukam lit-Tarabulsi ma nasuhu, kamar yadda ya zo a cikin Mu'inil Hukam wanda Imamu Tarabulsi yayi, ya ce a siyasatu shar'un mughlas, ya ce siyasa wata shari'a ce wadda take mai tsaurarawa wajen duk wanda ya abin da ba daidai ba a hukunta shi. Wa qala fi mawdi'in akhar, a wani waje ce wa min siyasati shar'iyya alqada'u bi tadmin sunnah, yana daga cikin siyasar shar'iyya shine duk wanda suke kera wani abu aka yi hukunci Ka ba mutum ya ƙera ma wani abu, ya je zaka mun gado ko zaka mun wani abu bai kama kaza, mai kama kaza, ya yi sakaci bai yi mai kyau ba, to zai yi ramuwa. Wa shabbahahumul ajirul mushtarak man yastahiqqu al-ajru bi amalihi, ya kwatanta su cewa kamar ɗan kwadago ne da ka ɗauko wanda za ku yarjejeniya da shi, in yayi abin da yake daidai ka bashi halinsa. Wa ma halaka fi yadihi min ghairi sun'ihi, amma abin da ya halaka a hannunsa ba tare da shi yayi ba, fala dhamana alaihi fi qawli Abi Hanifa wa Zufar wal Hasan wa huwa al qiyas, babu wani laifi akan shi. To wannan yanda zaka tafi da hukunce hukuncen ma'aikata da wanda zai yi ramuwa da wanda ba zai yi ramuwa ba, domin daidaita al'amarin masu sana'a da kamfanoni da wanda ake ɗauka su yi aiki, to wannan ma a malaman fiqh suna kiranta siyasa. Wa zakara Ibnu Abidin anna siyasata tusta'malu inda al-fuqaha bi ma'ana akhassu min zalika. Ibnu Abidin, ɗaya daga cikin malaman Hanafiya, yake cewa ita a siyasa a wajen malamai ana aiki da ita da ma'anar watakila ma ta zamanto ƙasa da haka, mimma fihi zajru, duk abin da yake za a tsorata, wa ta'adibin, ko a ladabta, walau bil qatl, ko da kuwa babu nassi, amma abin da kai ana so a tsoratar da kai, ya kamata a kashe ka, to wannan duk ana kiran shi siyasa. Kama qalu fil luti, kamar yadda suka faɗa mutumin da aka samu yana luwaɗi, wasariq idza takarrara minhuma, idan an kama mutum yana luwaɗi aka ma hukunci, aka kama mutum yana sata aka ma hukunci, ba ɗaya ba biyu ba, halla qatluhuma siyasatan, to ya halatta yanzu a kashe shi, a kashe su a siyasance. An kama azzalimi so ɗaya amma bulala, an kama ɗan luwaɗi amma hukunci, an kama ɓarawo amma hukunci, an kama kaza amma ya sake ya sake, to sai ta'aziran sai aka ce a kashe shi, sai aka kashe shi dan a huta. Yanzu 'yan luwaɗi nawa za a kashe? Domin ɓata mutane za su yi. Sai yanzu kawai ina da hukunci in ce a Kano na yi hukunci, duk wanda aka kama ya yi luwaɗi aka ma hukunci bai daina ba ya ƙara yi, kawai a kashe shi. To yanzu mu kisan ma na hukunci, waɗanda suka cancanta a kashe su ɗin ma ba a kashe su, tsoro ake ji. Yanzu in ka je kotunan, in ka je kurkuku ɗinmu, waɗanda aka yankewa hukuncin kisa suna nan dam, saboda yawanci gwamnonin ma tsoro suke su sa hannu a kashe mutum. Ya kashe mutane fa, amma kana jin tsoron kakkace kai kasa, kai fa ba hukunci kai ba, ko shugaban kasa sa hannu za ka yi azartar, amma sai ka tsoro. Daga ƙarshe wata gwamnati sai ta zo ta yafe musu, duk sai su fito. To wannan shi yasa duk ake ta'addanci, ba wanda zai daina wani ta'addanci tunda ba lafiyayyen hukunci. Walidha arrafaha ba'dhum bi anna taghlizul jinaya, shi yasa wasu suka definition din siyasa suka ce musu cewa tsananta da tsanantawa idan mutum ya yi laifi, laha hukumin shar'iyyun hasma limaddatil fasad, wadda take da hukunci na shari'a gwargwadon da barnar da mutum ya yi, a tsananta mishi hukunci. Wakila a siyasatu wa ta'aziru mutaradifani, wasu malaman suka ce a siyasa da ta'aziri duk abu ɗaya ne, kamar sunaye ne wanda suke duk ma'anarsu ɗaya. Wa min khilali ma sabaqa yatabayyanu anna ma'ana siyasa inda al-fuqaha yatarawahu baina thalathati ma'anin wallati sata'ati wallazi sata'ati. Yace a wannan abin da muka faɗa, su kuma a wajen fiqihu za mu lura siyasa dai tana zagaya ne a ɗaya abu uku. Awwalan, na farko, alhakamu shar'iyya, hukunce hukuncen shari'a, almuta'alliqatu bi ada'il amanat, wadda take rataye da bayar da amanoni, fil wilayat wal amwal, idan aka baka mulki ko kuma aka baka kula da dukiya, ya za ka yi siyasa? Ita ce duk wanda aka ɗora shi akan dukiyar al'umma, aka ba shi shugabanci, aka ba shi ka kula da wani abu, to ka tsaya ka yi adalci, ka riƙe amana. Wal hukumu bil adli, kuma a matsayinka na ɗan siyasa ka yi hukunci da adalci, fi hududillah wa huquqihi, haddin Allah da haƙoƙinsa, wa fi huquqil adamiyyin, da kuma haƙƙin mutane. Wannan ita ce ma'ana na farko, wadda ta ƙunshi amana wajen shugabanci, wadda ta ƙunshi adalci wajen shugabanci, wadda ta ƙulli tsayar da hukuncin Allah wajen shugabanci. Siyasa kuma ta biyu, ma ya sunnu hululat min alqawanin, waɗanda shugabanni suke sawa dokoki, mujtahidina fihi min umurin lati takunu ra'iyya fihi aqrabu ila sala wa ab'ad anil fasad. Ka zo da wasu dokoki wanda za a gyara al'umma, Ko da babu nassi, ko da babu wani abu, amma ka fito da sabbin wasu dokoki, kai ijtihadi wajen yadda al'amuran mutane zai gyaru, su zama na ƙwarai, su nisanta da barna. Wa yuhaqqiqu bihi maqasidu shari'i, kuma ka tabbatar da manufofin shari'a. Wa in lam yarid bihi nassun wa lam yukhalif li adillati shar'i tafsiliya, ko da babu nassi ko bai sabawa dalili ba, bai sabawa wani hukunci na shari'a ba. Wa qad yusamma bil masalih al mursala, wannan za a iya ɗaukar sa a maslaha mursala wanda za mu yi bayanin ta a gaba. Abu na uku na ƙarshe wanda za mu rufe, abinda ake nufi siyasa a musulunci a malaman fiqhu, at-ta'ziru waz-zajru wat-ta'dibu. Duk abin da yake ta'aziri, wani hukunci da zai tsoratar da al'umma su daina wani ɗabi'a, da tsoratarwa da ladabtarwa. Min zalika, yana da wannan ma zakarahul Qardawi fi siyasati shar'iyya lahu. Imamu Dr. Qardawi rahimahullah ya faɗa a cikin littafin sana a siyasatu shar'iyya, ma nasuhu, abin da ya faɗa, min hadiyin nabawi, yana daga cikin shari'ar annabawa, fi siyasati shar'iyya, a siyasa ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam habasa fi tuhuma. Manzala sallallahu alaihi wasallam, ai zaka ga cewa ana tuhumar wani ya ɗaure shi kafin bayani ya tabbata. Wa aqaba fi tuhuma, wani an yi mishi tuhuma, tuhuma ake, dalilai bai tabbata ba. Lamma zaharat amaratin riba, yayin da alamomi suka bayyana na zato, alal muttaham, a wanda ake tuhuma, aka mishi hukunci. Faman atlaqa kulla muttahamin wa khalla sabiluhu ma'a ilmihi bintishari bil fasadi fil ardi wa kasaratu sarqatihi. Duk wanda ku aka kawo mishi, duk wani wanda ake tuhuma dan dalilai ba su tabbata ba, ka sake shi tare da ilimi barna ta yaɗu a ban ƙasa, barnarsa ta yaɗu a ban ƙasa, kuma ya yi yawan laifi, ya yi sata kaza. Wa qala la akhuzuhu illa bi shahidai adilin, kace ai tunda babu shahidai masu shaida guda biyu ba zan mishi hukunci ba. Faqad khalafa siyasata shar'iyya, to ya saba siyasar shar'iyya. Wato kenan wannan yake nufi kenan akwai yanayi da za a kawo ma wannan yanayin guda uku shine siyasa a wajen malaman fiqihu. Ɗan siyasa musulmi ya kasance duk amanar da aka bashi ta shugabanci ya kiyaye ta, ya yi hukunci da adalci. Ɗan siyasa shugaba yana ƙoƙarin sabunta dokoki a gari da abubuwan wanda zai kawo maslaha, ko da babu wani dokoki a wani dokoki manya a kotuna, amma akwai ƙananan abubuwa suna faruwa, to ya zo ya kafa dokoki a kai majalisa a tabbatar don a hana wasu munanan ɗabi'u. Ko kuma ɗan siyasa ya fito da wasu dokoki na ladabtarwa waɗanda suke masu laifi, ko da babu shaida, in aka bi process, aka bi tsarin kotu wajen kawo da shaidu, wajen kawo ba zai tabbata ba, to amma a rinka ladabtar da irin waɗannan mutanen wanda aka san maɓarnata te a kan ƙasa. To kaga duk waɗannan nau'i na uku na siyasa, inda yau duk 'yan siyasan mu haka za su kula su tabbatar da shugabancinsu a wannan, ai da sai an zauna lafiya. To wannan fa ita ce siyasa ta musulunci, ita ce siyasa ta addini, ita ce siyasar da ko bature kawai bai kira ta da sunan addini ba ne, ita yake yi. Domin duk waɗannan ababen da muka faɗa, in ka je ƙasashen Turai ai shi kake gani. Wannan ita ce siyasar, ita ce addini. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya tsare ƙare mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda an fara sai kaga.